Babin rahotanni, za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta nesanta kanta daga zargin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi cewa ta shiga sulhu da barayin daji a jihar Zamfara, inda Zamfarar ke cewa.
Babu dalilin da zai sa a dinga bata kuɗin gwamnati ana ba wa nan barayi da sunan sulhu, kuma su ci gaba da aika-aikar da suke yi.
Kamar kowace ranar Talata da hantsi, yau ma muna tafa da shirin 'Yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ke gabatarwa, inda yau shirin zai haskaka fitilarsa kan korafin ƙarancin abinci da talakawa ke fama da shi a jamhuriyar Nijar sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba. Za a kuma ji sharhin jaridun Nijar, amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Hukumomi a ƙasar China sun haramta wa shugaban kamfanin kuɗi na Nomura Holdings da ke kula da wani bankin zuba jari na ƙasar Japan da ke aiki a wurin barin ainihin ƙasar China, a cewar wasu majiyoyi biyu masu masaniya ga batun. Haramcin ya zo ne yayin da damuwa ke karuwa a tsakanin 'yan kasuwa na yammacin Turai game da dusashewar makomar tattalin arziki mafi girma na biyu a duniya, a daidai lokacin da ake samun raguwar ci gaba haɗe da sabbin dokoki da ke samar da tsauraran yanayin aiki. Charles Wang Zonge, shugaban wani kamfanin zuba jari na China a Nomura, ba zai iya tafiya zuwa ƙasar waje na ƙasar China, wato zuwa ƙasar waje daga China ba, in ji majiyoyin da suka nemi kar a ambace su saboda ba su da izinin magana da kafafen yada labarai. Sai dai ba iya tabbatarwa nan da nan ko yaushe ne wannan dokar ta hana fita ƙasar China za ta fara aiki ba. Dakarun Rasha sun daƙile wasu hare-haren ƙasar Ukraine a jiya Litinin, inda suka kakabo wasu makamai masu linzami wanda suka auna tashar jiragen ruwa na Crimea ta wato Sevastopol, kana suka lalata jirage bakwai marasa matuka a yankin Belgorod, in ji jami'an Rasha. Da yake ba da rahoto na farko akan hare-haren, gwamnan da Rasha ta ajiye a Sevastopol, wato Mikhail Razvozhayev, ya faɗa a kafar yada labarai ta Telegram cewa sashen tsaron sararin samaniyar Rasha sun kakkaɓo makami mai linzami ne a kusa da sansanin soja na wato sojan sama na Belbek. An da ya ɗage sanarwar kai samame ta sama a birnin Sevastopol da yammacin jiya Litinin. An kuma dawo da zirga-zirgar motoci a kan gadar da ta hada ainihin Rasha da yankin wato Crimea da Rasha ta mamaye. Mayaƙan saman Ukraine sun faɗa a jiya Litinin cewa sun kashe kwamandan da ke kula da jiragen ruwan yaƙi na Rasha da ke tekun Bahar Aswad, wato Victor Sokolov, a wani harin makami mai linzami da Ukraine ta kai a makon da ya gabata a harkwatan jiragen ruwan yaƙin Rasha a Sevastopol. Sai dai Rasha bata tabbatar ko kuma musanta wannan zargin ba. A jiya Litinin, Amurka da ƙasar Kenya sun sanya hannu akan wata yarjejeniyar tsaro domin ƙarfafa yaƙi da ayyukan ta'addanci a gabashin Afirka da kuma taimakawa ƙoƙarin Kenya wato ta jagoranci aikin tsaro a ƙasar Haiti. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da ministan tsaron Kenya Aden Duale sun sanya hannu a kan yarjejeniyar ta shekaru 5 ne a babban birnin ƙasar Nairobi a jiya Litinin. Austin ya ce Amurka da tana matuƙar godiya ga ƙasar Kenya da jagorancin da take bayarwa wurin magance matsalolin tsaro a yankin da ma faɗin duniya baki ɗaya. Ya kuma gode wa ƙasar da ta amince ta jagoranci sojojin haɗin gwiwan ƙasa da ƙasa wurin yaƙi da ƙungiyoyin banga a ƙasar Haiti. Ya ce gwamnatin Biden za ta yi wani aiki tare da Majalisar Dokokin ƙasar Amurka su samar da dala miliyan 100 da ya yi alkawari a kan aikin tsaro a ƙasar Haiti a makon da ya gabata a gefen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
To a gaida Baba Makeri, kafin mu kawo muku kashi na biyu na labaran duniya, bari mu kawo muku rahotonmu wanda zai kai mu Najeriya, Inda ake kace na ce tsakanin gwamnatin tarayya da tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara a gefe guda, a ɗaya gefen kuma da gwamnatin jihar Zamfara ta yanzu, wadda ke zargin gwamnatin tarayya da ɓata 'yan bindiga da kuɗi da sunan sulhu, zargin da ta ƙaryata. Daga Abuja ga Nasiru Adamu El-Hikaya da cikakken rahoton.
A nan a kaikaice gwamnatin ta tarayya na magana ne kan tsamar tsohuwar gwamnatin Zamfara ta Bello Matawalle da sabuwar gwamnatin gwamna Dauda Lawal da ke da tsari daban da juna na yaƙi da 'yan bindigar. Bayan fitowar sanarwar caccaka daga gwamnatin Zamfara da ke cewa wasu jami'an gwamnatin Najeriya sun shiga wasu yankunan jihar don tattauna da 'yan ta'adda ba tare da tuntuɓar gwamnatin jihar ba, ministan labaru Muhammad Idris ya ce sam ba kamshin gaskiya a zargin. Idris ya ce maimakon gwamnan Zamfara ya ba wa tarayya don matakin gaggawa na aikin ceto ɗaliban jami'ar tarayya ta Gusau da barayi suka sace, sai ya zaɓi cimma muradun siyasa. Tun farko kwamishinan labaru na Zamfara Manir Haidara ya nuna takaicin gwamnatinsu na kutsawar jihar da cibiyoyin tarayya suke yi ba tare da tuntuɓar gwamnatin ba.
Mun yi matukan mamaki da irin wannan kutse da gwamnatin tarayya ta yi na aikowa da wasu mutane domin su shiga cikin daji su gana da waɗannan barayi domin da sunan sulhu ba tare da an sanar da ita gwamnatin jiha ba. Yanzu abin da muke kira ga gwamnatin tarayya, ta yi ƙoƙari ta hito ta gaya ma al'umma dalilan da yasa ta yi haka. Babu dalilin da zai sa a dinga bata kuɗin gwamnati ana ba wa nan barayi da sunan sulhu kuma su ci gaba da aika-aikar da suke yi. Insha Allahu, bisa taimakon Allah subhanahu wata'ala, mai girma gwamna yana nan yana iya ƙoƙarin shi na ganin an magance wannan matsala ta tsaro. Abinda muke so, al'umma su ci gaba da taimakawa wajen kawo bayanai waɗanda ya kamata a yi amfani da su wurin ganin cewa an magance wannan matsala. Al'umma su ci gaba da addu'a. Insha Allahu muga cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala da ikon Allah subhanahu wataala.
Matakin na gwamnatin Zamfara na ba sani ba sabo ga 'yan bindiga tamkar sauya tsari ne daga abin da tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle ta yi da sabuwar gwamnatin ke cewa aikin baban giwa ne. Jami'in labarun tsohon gwamnan Zailani Baffa ya ce duk daɗewa sai an koma sulhun.
Farkon lokacin gwamnatin Matawalle, wallahi tallahi kasuwanci baka isa ka yi shi gari zuwa da gari ba. Baka isa ka tashi ka bugi ƙirji daga cikin garin Gusau ka ce za ka je ka Ɗan Sadau ba. Baka isa ka ce za ka tafi Anka ba. Baka isa ka ce za ka tafi Koloni ba. A cikin wannan lokacin aka ci gaba da zirga-zirga da komai. Idan sojoji da 'yan sanda sun kasa kawowa ƙarshen matsalar tsaro na shekara 9, ta ya za a yi a tsammaci gwamnatin Matawalle za ta kawo shi a cikin 'yan kwanaki kaɗan? Amma idan har sojoji suna yaƙi, 'yan sanda suna yaƙi, duk jami'an tsaro suna yi, amma abin hauhawa yake yi. In an ce za a yi sulhu, ai duk mai hankali zai ce eh, a yadda a yi wannan sulhu.
Hakika, jihar Zamfara na kan gaba jihohin arewa maso yamma da suka ɗanɗana hare-haren barayin daji, kuma gwamnoni uku zuwa yanzu ke ta bayyana bullo da loga wajen murkushe miyagun, amma da sauran rina a kaba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida El Hikaya, yanzu kuma ga Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
Wani zazzaɓin cizon sauri nau'in aldank da gudawa ya bari da ya barke da ƙasar wato Sudan kenan ya kashe ɗaruruwar mutane wadda take fama da yaƙi, a cewar likitoci a jiya Litinin. Suna kashedi game da bala'in da ke yaduwan ka iya rusa tsarin kiwon lafiyan ƙasar mai tangal-tangal. A wata sanarwar ƙungiyar likitocin Sudan ta yi kashedi cewa yanayin kiwon lafiya a jihar Gadar da ke kudu maso gabashin ƙasar mai iyaka da ƙasar Habasha na ƙara taɓarɓarewa cikin gaggawa, inda dubban mutane suka harbu da zazzaɓin. Ko da yake jihar ta Gadar ba ta fuskanci mummunan yaƙin ƙasar ta kai tsaye tsakanin sojojin ƙasar da kuma rundunar sa kai ta RSF, amma duk da haka ta fuskanci yawan tserewar mutane da gidajensu da kuma matsalolin jin kai. A cikin sama da watanni 5 da aka kwashe ana gwabza yaki a ƙasar, kashi 80 cikin 100 na asibitocin Sudan sun daina aiki, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A ƙarshe, ruwan sama kamar da bakin kwariya a babban birnin ƙasar Guatemala Ya haddasa zabtarewar laka da safiyar jiya Litinin, lamarin da ya shafe gidaje da dama zuwa cikin kogi, kana ya hallaka mutane shida, wasu 12 kuma suka bata, ciki har da ƙananan yara guda 10. Hukumar shirya ayyukan gaggawa ta ƙasar Guatemala ta faɗa a wata sanarwa a jiya Litinin cewa adadin mutanen da suka mutu ka iya haura guda shidan, ciki har da wata yarinya tare da wasu mutane 12 da suka bata. Ma'aikatan kwana-kwana sun tsamo yariyar mai shekaru 5 ƙarƙashin buraguzai da laka da ya dabaibaita a wani wuri mai nisan kilomita 5 kasa da kogin Naranjo. Zabtarewar lakar ya shafe gidaje guda shida da iyalai da suke cikin gidajen da misalin ƙarfe 2 na dare. Kana da misalin ƙarfe 5 na asubahi ne ma'aikatan gaggawa suka sanar da fara aikin neman mutane da bala'in ya ritsa da su.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, kafin mu ci gaba, a ɗan shakata da wannan. To a gaida marigayi, yanzu kuma ga Mahmud Ibrahim Kwari da shiri na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Kwaɗayi ke ta da wulakanci, shi ke shin ƙarfin adalci da siyasan nan na fakiranci, ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin 'yanci.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Masara na zubaɗa kuma masaran ma an ce ta yanki babu ita. Masara wani wuri shika da 20.
Daidai da kwano ɗaya gashin na bincika babu shi. Dama muna cikin takunkumi talakan Nijar. Dan Allah dan Annabi muna kiran da shugabannin nan ne su bi hanyar da za a yi a sassabta a samu sauƙi ga matsalolin da ake samu. A samu abinci a sake shi.
Bangaren masara, gaskiya ban taɓa ganin tsadan masara ba irin ta ba.
Talakawa a jamhuriyar Nijar kenan suke kokawa saboda karanci da tsadar kayan abinci sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS wato CEDEAO da ke ci gaba da mummunan tasiri akan rayuwar 'yan ƙasar ta yau da kullum. Kuma wannan shine batun da shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau zai haska fitila a kai. A dakace mu.
Yau ga wasu nan su ke nukura don mun san 'yanci mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara haɗa gulu matsakani kan akara.
Oho gama kuwa sun da.
Madalla. Masare yayin da aka shiga wata na uku da sojoji suka ƙwace madafin iko a jamhuriyar Nijar bayan da suka kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum a ƙarshen watan Yulin bana. Talakawan ƙasar na kokawa kan matsalolin rayuwar yau da kullum. Takunkumin tattalin arziki da ya hana cinikayya tsakanin 'yan kasuwar ƙasar ta jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe makwabta na daga cikin matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka akan mahukuntan sojojin na ƙasar. Yanzu haka dai wannan mataki na ci gaba da mummunan tasiri a kan rayuwar al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wadda ya haifar da karanci da kuma tsadar kayan abinci. Jihar Maradi na daga cikin jihohin ƙasar da ke maƙwabtaka da Najeriya, kuma al'ummar jihar na kokawa dangane da mawuyacin halin da suka tsinci kansu a ciki. Wakilin sashen Hausa a jihar ta Maradi, Mansur Sani, ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Bayan tashin goron zabi da abubuwa suka yi a kowane ɓangare, tsadar kayan abinci na ɗaya daga cikin abin da ya fi ɗagawa 'yan ƙasar Nijar hankali, musamman masara da shinkafa da talakawa suka fi ta'ammali da ita saboda aukinta. Jihar Maradi, masarar da ake nomawa ba ta wadatuwa, hakan yasa ake shigowa da ita daga ƙasashe makwabta, Najeriya da Benin. Daga lokacin da ƙasar Nijar ta tsantsakanta a cikin takunkumin ECOWAS ko CEDEAO da aka sanya mata, yasa aka samu karamcin masara a jihar ta Maradi. Ga tsokacin wasu masu iyalai.
Aminu Usman sunana, wanda aka hi sani da Gambo, nan limanci nake.
Me kika zo yi?
Masara na zubaɗa, kuma masaran ma an ce ta yanki babu ita. Mu masara ta hi gyara dangance da komi, don haka nan ne maka hisan masara. Saboda tuwon masara dai gaskiya ya hi abiki da tuwon haci da wani na dawa, ya hisa abiki duka, don haka maka hisan masara.
Masara da ta yi tsada, ni zai sa koma ga shinkafa?
Shinkafa gaskiya ba ta gyara mu yadda masara ke gyara mu. Shinkafa ba ta gyara mu, saboda ko kilo 2 ka dafa ba ta maka yadda masara ke maka. Haka maka hisan masara. Matsala ta abinci, tsadar rayuwa, ko masara wani wuri shakka da 20, mai sauƙi ke sa shakka da 10. Kun gani ai akwai matsala ko a taimaka man. Muna nema ga Allah, muna nema ga gwamnati a tallafa man.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina godiya ga Muryar Amurka. Sunana Isu Garba wanda ake ce Balarabe. Nan muke sayan abinci. Kuma ni innan magidanci ne, ina da iyali da dama. Muna da yara waɗanda muke zuwa kala muna ɗauko buhuwa na masara mu kawo mu je mu ajiye. Yau an waye gari masarar nan ta ƙare. Sai mun zo nan ne mun zo mun yi auna tiyoyi. To yanzu an waye gari na zo wannan tiyoyin ma da muke abin nan an ce su ma ta ƙare karkar babu ita.
Ya kaji da aka ce babu?
Wallahi na samu ɓacin rai ƙwarai matuƙa.
Aka kusan yasa?
Maka ita kanta ta yi ƙarin kuɗi.
Kamar
Kuma mu yanzu ni mai iyali ina ɗaukar tiya 1.5 har zuwa tiya 2. To an waye gari in na ce za a sayi wannan abin a tita yanzu kuma da sahe za a mayar ɗumame, to babu wannan abin. Dama muna cikin takunkumi talakan Nijar, aka zo aka ƙara wannan ne, kenan abu ya kai kamari, ya kai kangi. Dan Allah dan annabi muna kiran da shugabannin nan ne su bi hanyar da za a yi a sassabta a samu sauƙi ga matsalolin da ake samu. Matsaloli sun yi wa ga talaka, matsaloli sun yi wa ga talaka. A samu abinci a sake shi. Ni dai zan na zo ban ji daɗi ba, daidai da kwano ɗaya gashin na bincika babu shi. Kuma duk inda muke mu je mu sai abin ko ina an ce karkar ta ƙare. Allah ya kawo mu sauƙi wannan abin, amma kuma ita ma hukuma saboda Allah ta agaza duk abin gada ake yi, su shugabanninmu ne, ba mu da suka yi su. In aka taɓa ƙasar mu, mu ne muke ji cikin ranmu. Wanda ke da shi in aka ƙara shekara 2 hakan ga ko ya sai dai samu ragowar kasuwancin shi, amma da son Allah bai sa ana yi ba. Talaka ne kullum sai ya to ya samu tiya ɗaya da za a bana wani ma sa'in baka da kuɗin da za ka yi to ka sai wannan tiya guda.
Shin komi masu wannan sana'a ta shigo da masara da kasuwarta za su ce? Alhaji Lawali Lezu shine shugaban 'yan kasuwar masara a kadaran Maradi, ya yi bayani.
Tun farko Nigeria tana da matsalar rashin tsaro na manoma. Kuma da mai yawancin mu, saboda Allah, masarar da muke ci ta Nigeria ce. To kuma an samu matsalar rashin manoma, suna cikin tsanani na rashin tsaro. To kenan abincin da suke yi bai kai adadin wanda suke yi ba can. Yankin Benin tana dan shigun ko sai in ta Nigeria ta yi wuya sai mu shiga can ɓangaren Burkina muke sauta da Benin. Kuma sai ga kudeta, to kuma an ci an rihita. To ga ƙarancin ta kuma ga kudeta ta. To kuma mutane nan ba su tanadin ta ba domin Allah. Tunda ai kudeta ta zo mutane fargatai. Amma dai ɓangaren masara gaskiya ni dai na jima ina dan kasuwan nan. Amma ban taba ganin tsadan masara ba irin ta bana.
Duka da an so shi ya inganta.
Ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta, da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe ta, kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka.
Masu iya magana ke cewa a nema a samu ma arziki ne. Ko me ya kamata gwamnatin soja ta yi don sharewa 'yan ƙasar Nijar kuka kan lamarin tsadar abinci da ma rashin shi? Loli Bube, 'yan ƙungiyar farar hula mai fafatukar yaƙi da tsadar rayuwa, ya yi bayani.
Yau muna cikin wani hali wanda yana da nasaba da wannan ruhewa da wa'ansu garuruwa ko wa'ansu ƙasashe cikin wa'anda suke cikin na ECOWAS, wa'anda sun ka ruhe ma Nijar ƙofa ta sanyo abinci, musamman ma masara da take shigo mana ta hanyar Kwatano, Benin, da kuma hanyar Najeriya nan tana shigo mu. To yau ana cikin wani hali kamar wanda nake haɗe shi ko da wani lokaci, an yi hali na coronavirus wanda ya sa yin wa'annan abubuwa ya rage tasiri, ba a noma su wadda suke wadatuwa su zo. An ka hito wannan hali ana cikin yau yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, sannan ga wanga juyi na mulki na Niger wanda ya ka an karuhe mana nan ƙofofi, tun da ba mu da wani wuri inda muke da abin ga da teku kai tsaye. To abin da za ni cewa, hukumomi na Nijar na yanzu cikin kokowa ga wanda suke tabi dan ma Nijar incinta, za ya yi kyawu a ɗauki mataki na gaugawa. Abin da gare mu na sarrafawa ya shahi zinariya ne, ya shahi fetur ne, ya shahi har uranium inga. Akwai ƙasashe wanda aka sani na duniya wa'anda suna yin masara da yawa. In ka ɗauki ƙasar Brazil, in ka ɗauki wa'ansu ƙasashe da yawa, za a iya ɗauka wannan abun na ma'adani da gare mu, a tura ƙungiya ko in ce wakilai na shugabanni su ta can a yi wani abu da ake ce ma masanya tattalin arziki, ko in ce man fetur da abinci. A yi kai tsaye, ba sai an jira an bi wata hanyar kuɗi ba, an yi canji, an yi mi, an yi mi. To a ta kai tsaye ƙasashe waɗanda suke an san su suna da hulɗa da kyau da mutane, kamar ƙasar China, ba mu da matsala da hulɗa da su, kuma muna da waga matata ko mai hiddo man fetur, tare da su mun ka haɗa gwiwa mun kai shi. To ana iya a ɗibi wani ɓangare na wannan abu wanda an yi a aika musu, su kuma su aiko mana abinci. A tai ƙasashe inda muke da hulɗa da su wa'anda suna noma wannan masara da kake magana da shinkafa da duk sauransu, a ba su hajan mu, su kuma su baka mu wannan abu, mu zo a ba talaka su samu su ci.
Sai dai a yayin haɗa wannan rahoto mun samu labarin cewa gwamnatin sojan na da ƙudurin saidawa al'umma abinci cikin farashi mai sauƙi kafin cimakar damunar bana ta kai da rage raɗaɗin rashi da tsadar shi.
To Allah ya kyauta. Masu ware, ƙarshen shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau kenan, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Mansur Sani, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace. Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara.
To a gaishe ka, yanzu kuma ga Suleiman Barma da sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta ruwaito cewa Jamhuriyar Benin ta buɗe wata kafa da nufin ba da damar shigar da kayan agaji zuwa Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna buƙatar samun izinin shigar da irin waɗannan kayayyaki. Sai dai kuma hukumomin ƙasar ta Benin sun bayyana damuwa kan shingayen da suka ce hukumomin Nijar sun kakkafa a kan iyakar ƙasashen biyu, a wani ɓangare na matakan tsaron da mahukunta suka ɗauka da nufin daƙile tasirin hare-haren da aka yi hasashen za a fuskanta daga ƙungiyar sai yawo da ke adawa da juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Jaridar Le Hérisson na cewa jam'iyyar PNDS Tarayya ta shiga halin tagayyara sakamakon rarrabuwar kan da ta taso a tsakanin gaggan shugabanninta.
Kwada yake kowanne daga cikin ɓangarorin da ke wannan takaddama ya yi na'am da maganar mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa, akwai alamar baraka a game da hanyoyin da za a yi amfani da su wajen tabbatar da wannan kuduri. Jaridar ta ce a yayin da sakataren jam'iyyar ya ba da sanarwar yin watsi da matakin kai farmaki, mataimakin shugaban jam'iyyar kuwa a tasa sanarwar ya ruwaito abin da ke kama da karin maganar nan da ke cewa ruwan kashe gobara baya buƙatar tsafta. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce juyin mulkin 26 ga watan Yuli ya bankaɗo yadda wasu manyan 'yan siyasar Nijar da iyalansu ke ci da gumin talaka. Misalin yadda aka gano sunayen 'ya'yan shugaban shuɗaɗɗiyar majalisar dokokin ƙasa Seini Oumarou a sahun waɗanda ke ci a akushin gwamnati. Lamarin da ya haifar da babbar muhawara a kafafen sada zumunta. Jaridar Le Renouveau ta bayyana cewa al'ummar Nijar ta kagu ta ga an fara haska fitila kan yadda aka gudanar da harkokin man fetur ɗin ƙasar a tsawon shekarun da suka gabata, bayan bayyanar wasu takardun da ke fallasa yadda aka yi ta fitar da makudan kuɗaɗe na bagaira daga asusun kamfanin dillancin mai Sonidep da ke bankin Sonibank. Jaridar ta ce jin labarin irin wannan cuwacuwar ne ya sa a baya 'yan adawa a majalisar dokokin ƙasa suka buƙaci a kafa kwamitin bincike domin tantance irin wainar da aka toya daga shekarar 2011 zuwa 2020, amma masu rinjaye a majalisar a wancan lokaci suka yi ƙememe. Kwada yake watanni kaɗan bayan ɗarewarsa karagar mulki shugaba Muhammad Bazoum ya toshe wannan kafa ta wawurar kuɗaɗen man fetur, 'yan ƙasa sun zuba ido suna jiran ganin an soma binciken wannan fanni. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Da Ibrahim, a taƙaice, hukumomi a ƙasar China sun haramta wa shugaban kamfanin kuɗi na Nomura Holdings da ke kula da wani bankin zuba jari na wato ƙasar Japan da ke aiki a wurin barin ainihin ƙasar China, a cewar wasu majiyoyi guda biyu masu masaniya ga batun. Haramcin ya zo ne a daidai lokacin da damuwa ke karuwa tsakanin 'yan kasuwa na yammacin Turai game da wato dusashewar makomar tattalin arziki mafi girma na biyu a duniya, a daidai lokaci kuma da ake samun raguwar ci gaba haɗe da sabbin dokoki da ke samar da tsauraran matakai na yin aiki. Dakarun Rasha sun daƙile wasu hare-hare guda wato hare-hare da ƙasar Ukraine ta kai a jiya Litinin, inda suka kakkabo wani makami mai linzami da ya auna tashar jirgin ruwa na Crimea na Sevastopol, kana suka lalata jirage guda bakwai marasa matuƙa a yankin Belgorod, in ji jami'an Rasha. A jiya Litinin kuma Amurka da ƙasar Kenya sun sanya hannu akan wata yarjejeniyar tsaro domin ƙarfafa yaki da ayyukan ta'addanci a gabashin Afirka da kuma taimakawa ƙoƙarin Kenya ta jagoranci aikin tsaro a ƙasar Haiti. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da ministan tsaron Kenya Aden Duale sun sanya hannu akan yarjejeniyar ta shekaru 5 ne a babban birnin ƙasar Kenya, wato Nairobi kenan, a jiya Litinin. Wani zazzaɓin cizon sauro nau'in Aldang da gudawa da ya barke ya kashe ɗaruruwan mutane a ƙasar Sudan da ke fama da yaƙi, a cewar likitoci a jiya Litinin, suna kashedi game da bala'in da ke yaɗuwa wato ka iya rusa tsarin kiwon lafiyan ƙasar mai tangal-tangal.
To masu sauraro, na muka kawo ƙarshen shirinmu na hantsi, sai kuma can da la'asar idan Allah ya kai mu za a ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri wanda ya taya ni gabatarwa, sai producer Musalaman Abu da ma injiniyan mu na yanzu Jona, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.